Turƙashi babban magana. Bayan yadda su Kilishi suka zo duban Shamsiyya a asibitin da aka kwantar da ita, inda suka zo suka tadda Baba Rabe, wato mahaifin Sumayya, a asibitin. Ya zo duban Shamsiyya, inda yake bayyana wa Shamsiyya cewa ta yi haƙuri, zai ɗauki nauyinta na tsawon sati 3 domin ganin ta samu lafiya. A yayin da Kilishi ta ji Baba Rabe ya faɗa haka, wato mahaifin Sumayya, sai Kilishi ta tattara kan yaranta ta ja su gefe suke tattauna cewa ta ya za a yi wannan matsiyacin mutumin ya ce zai ɗau nauyinta. Sun koma gefe suna tattaunawa tsakaninsu cewa ta ya za a yi wannan matsiyacin mutumin ya ce zai ɗau nauyin 'yar gidan sarauta har na tsawon cewa sai ya ga ta fita daga asibitin nan. Su sun ce suna da duk wani abu da za su yi mata, ba sa buƙatar taimakon Baba Rabe. Ya je can ya ji da matsiyaciyar 'yarsa, haka suke tattaunawa. Tabbas dai Kilishi har ta fara bayyana maganganunta a fili sun fara fitowa. Bata san Abba Galadima yana bayanta yana jin me take cewa ba. Abba Galadima bai ji daɗin abin da Kilishi ke faɗawa Baba Rabe ba, sakamakon cewa shi Baba Rabe kamar mahaifi ne a wajensa. Bai kamata Kilishi ta dinga faffaɗa mai wannan maganganun ba. Kilishi dai ta fusata sosai da ganin yadda Shamsiyya take kwance a gadon asibiti, inda Kilishi ta ɗau alƙawarin cewa to dole dole sai ka saki Sumayya, sakamakon cewa bata shigo mana da alkhairi ko kaɗan ba wannan gidan, in ban da ma tsiya da mugunta ta kawo mana nan gidan, gashi har tana yunƙurin kashe ‘'yar uwarka Shamsiyya, kai kuma ka zuba ido kana kallo abin da yake faruwa. Shi kuwa Abba Galadima bai ce wa Kilishi komai ba, inda yake tattaunawa a daktan me ya kamata a yi. Shi kuwa daktan da ya karɓi jinyar Shamsiyya ya bayyana cewa Shamsiyya ta samu buguwa a kanta sakamakon inda aka buga mata kai a gefen gado. Ya ce ƙarshe za a yi hoton ƙwaƙwalwa, sannan kuma idan abin bai yiwu ba ma sai an fitar da Shamsiyya ƙasar waje domin ganin ta samu lafiya. Abba Galadima ya ce ba matsala, ko nawa za a kashe in dai Shamsiyya za ta samu lafiya to ba matsala za su kashe. Ita dai Sumayya hankalinta ya tashi gaskiya matuƙa, inda Sumayya ke tunanin Shamsiyya ta haɗa baki ne ita da Amira domin su kwanta su cutar da su. Ga dai shi nan dai an kawo Shamsiyya asibiti, amma Shamsiyya har yau ta ƙi cewa in bari in tana tunanin ita har yanzu ba ta jin daɗin jikinta sosai. Daga nan dai an ce sai ƙasar waje za a fitar da Shamsiyya, sakamakon cewa Shamsiyya ta samu buguwa sosai a kanta. Wannan al'amari dai cakwakiyar ne yana cikin shirin Labarina. To mai saurare, kada ka sha'afa da jin labari kawai, kai dai ka biyo mu sai ka danna subscribing, ka danna alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba mu goyon baya kawo wasu cikakkun rahotanni.